Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Haɗin Kai na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Shi kuwa yana mota bai tafi ba har na sake fitowa zan je siyo ɗanyen kifi. Yana kallo na na wuce ta kusa da motarsa amma ban gan shi ba sam. Mahaukacin hon ya danna min sai da na toshe kunne na. Murfin motar ya ɓalle ya fito sanye da farar jallabiya fitted, ya yi kyau matuƙa. Mamaki ya kama ni, ya aka yi san inda nake. Kallonsa na shi ma ya kalle ni, kawai ya ja tsaki ya koma motarsa ya bincike ta a 80 ya bar layin. Baki ni ma na taɓe ne tafiya ta abina. Ta bayana na ji ƙaran motarsa ya shararo ta kamar zai take ni, na matsa gefe. Gilas ya sauke ya ce, "Ke." Na juyo na kalle shi ya ce, "Na daina kula ki." Ya binciki motarsa ya ƙara gaba. Dariya ya bani sosai sai da na yi na gaji sannan na tafi inda zan je. Na siyo kifi na juyo kenan na sake ganin motarsa ya yi slow saiti na. Ya ce, "Idan kika kuma fitowa ban yafe miki ba. In dai ba da izini na ba. Duk inda za ki yi daga yau sai kin neme ni a waya. Idan na yarda to, wallahi ko ƙofar gida kika fita ba da izini na ba, ban yafe miki ba." Baki buɗe nake kallon ikon Allah. Lambar sai ya jefo mu a farar takarda ya tafiyarsa a fusace kamar zai tashi sama. Bayan na koma gida na ba Atina labari. Ta ce, "O ni, anya Fadila danginsa za su yarda ya zauna da ke? Abin da nake so da ke, ki rage ja masa aji, ki dinga ɗan sauraron sa. Ta haka za ki ƙara shiga ransa ya faɗa sosai, sannan ku daidaita." Atina, mazan nan musamman irin su ɗan Bature sai da jan aji. Kin ga yadda ya wulaƙanta ni a farko? Ki dai yi a hankali a ilimance kuma, ba wai ai ta jan aji ana wulaƙanta mutum ba. Wannan ba na masu ilimi ba ne. Ki yi ajin na wayayyun mutane ba shirme ba. Insha Allah, na bata amsa. Muna kicin muna shirya abincinmu. Washe gari da misalin ƙarfe 5, lokacin Atina bata nan. Ta je wajen business ɗinta, sai dare take dawowa. Ban yi girki da wuri ba sai wajen ƙarfe 4 na gama. Na ƙara gyara gidan tare da wanka na yi sallah. Ba wata kwalliya ne ba, fauda kawai na shafa da maroon ɗin jan baki, na shirya cikin riga da siket na atamfa. Na yi kyau, ɗinkin kamar a jikina aka ɗinka. Na sha kyau, ina zaune na ɗebo abinci da littafi a hannuna ina karatu. Saboda jibi za a yi mana test a makaranta. Knocking na ji, tunanina Atina ce. Ina buɗewa numfashi na ya ɗauke na wucin gadi. Ganin ɗan Bature ya ci wanka kamar zai je fadar shugaban ƙasa. Ƙofar na tare sannan na ɓata fuska na ce, "Me ya kawo ka gidanmu, malam?" Bai ko ce ƙala ba ya ture ni. Ciki ya shigo abinsa kamar gidansu. Falon ya zauna ya haɗe ƙafafu sannan ya kalle ni ya ci gaba da latsa wayarsa. Ban ce masa komai ba, ni ma na ci gaba da cin abinci na ina shan lemon da na haɗa. Sai da na gama na miƙe sannan na kawo mishi lemo da ruwa. Kafin na ajiye ya ce, "Kwashe abinki, ba na so. Sai da kika gama kika ci kika ƙoshi za ki kawo min?" Baki na taɓe na kwashe na maida kicin, na dawo na zauna ƙasa tare da canza channel daga BBC zuwa Bollywood. Ba tare da ya kalle ni ba ya ce, "Ki maida min BBC News nake ji." Ikon Allah, na furta a fili na ce, "Wai gidanku ne nan da zaka zo ka dame ni?" Haƙura ne na maida masa BBC ɗinsa na ƙyale shi. Ya daɗe a haka ba mu yi magana ba ya miƙe ya fita abinsa ya tafi. Atina tana dawowa na bata labari. Ta ce, "Yana son ki wallahi." Farin ciki ne ya cika min zuciya. "Ki shirya da daddare mu fita mana mu zaga gari," cewar Atine. "Kin manta ya ce in na fita bai yafe ba? Ba sai ki tambaye shi ba, ai ya baki namba. Ya kike abu kamar sakarya ne? Kina nesanta kanki da shi har ya gaji ki fara fita daga ransa." Haka bayan na yi magariba na saka namba ɗin da ya bani, sai da ta yi ringing har sau uku bai ɗaga ba. Sai kira na gani ya kira ni bayan na ya katse. "Ya aka yi?" ya furta. Mamaki ya kama ni, dama yana da namba ta ne? Unguwa za mu je da Atina anjima. Ashe kin yarda ni mijinki ne? Share zancen ne na ce, "Ka amince?" Wani murmushin farin ciki ya sannan ya ce, "Ƙarfe nawa za ku fita?" 8 na bashi amsa, ya ce, "To shikenan, ba damuwa, ku je." Wayar na katse na fara shiri. Ƙarfe 8 muka fito za mu shiga taxi kenan wata dalleliyar mota ta yi fakin a gabanmu.
Direban ɗan Bature na gani ya ce, "Hajiya, oga ya ce na zo na kai ku duk inda za ku je. Mu ba za mu shiga ba." Na ba shi amsa. Atina ta ce, "Ke wane shirme ne haka? Da Allah shiga mu je." Bayan motar muka shiga tare da lafewa, AC na watso mana raɓa. Har wani gadara da ji da kai nake yi. Duk inda za mu je haka ya kai mu har gidajen ƙawayen Atine. Har da wanda ma ba na kirki ba, ganin mun samu mota a ɓagas. Abin da ya bani mamaki, yanzu duk ranar da zan je lakca sai dai kawai na ga direba ya zo ya ce Oga Ais ne ya turo shi. Ashe timetable ɗinmu ya karɓa. Kafin ka ce meye na zama babbar yarinya, a mota kala-kala ake kai ni makaranta. Direba yana zuwa na ce, na ganka da baƙar motar nan bayan jiya na faɗa masa fara nake so. Ni ban son wannan baƙar. Nan take na ɗauko wayata na kira shi, bugu ɗaya ya ɗauka cike da muryar bacci. Alamun bacci yake yi. "Please, ni farar motar nan Mercedes Benz nake so, ba wannan ba." Ƙarfin hali ya furta a ransa. Lalle wasu ba su iya samu ba. Idan ba za ki hau ba ki tafi a taxi. To ni ba zan shiga ba, ya dawo maka da motarka. Ban yi zaton zai amince ba, nan take ya kira direba ya ce ya zo ya ɗauki farar ya kai ni a ita. Haka kuwa aka yi, nan da nan sai ga direba da farar ya dawo ya kai ni makaranta. Taɓara nake yi iri-iri kuma yana biye mun. Bai taɓa nuna gajiyawarsa ba. Waya muke yi da ya Salman. Yake bani labari ɗan Bature ya zo last week. Duk wanda ya karɓi takardunsu sun samu babban aiki a cikin garin Gombe. Sannan ya siya musu dalla-dallan motoci na zuwa aiki da ke ba su da nisa da cikin gari. Ya ba wa Abu jari mai kauri da kuɗin gyaran gida. Murna nake ta yi, son ɗan Bature ya ƙara kama ni. Nan na ba wa Atina labari, ita ma murna ta yi sosai. Ta ce, "Wannan mijin aure ne, kin yi dace. Samun irinsu sai an tona. Mazan yanzu macen ma da suke mata abin kirki bare danginta. Wani ma da ya aure ka sai ya koma yi wa danginka kallon banza." Yau sati na 3 da koma gidan Atina ban sake ganin ɗan Bature ba, wanda hakan ya jefa ni a damuwa. Sai dai koyaushe direba ɗinsa ke kai ni inda nake so. Kwance nake a saman three-seater ina danna waya. Atina ba ta gida. Ƙwanƙwasa ƙofa na ji, na je na buɗe. Ƙamshinsa ne ya buge ni, zuciyata ta yi wani sanyi. Gefe na matsawa na bashi hanya ba tare da na kalle shi ba. Ledojin hannunsa manya sun kai huɗu na shopping mall. Ajiyewa ya zauna yana nuna alamun ya gaji. Ina yini, na gaida shi. Lafiya alhamdulillah kawai ya ce yana bi na da kallo wanda yake rikita ni. Ruwa da lemo tare da farfesun kaji na kawo masa na ajiye a tire a gabansa. A ransa dama yunwa yake ji, a hankali ya ce, "Wannan ai ba abinci ba ne. Allah ya sa akwai pounded yam da miyar ƙwai ta sha naman rago." Kawo masa na yi na buɗe ya gani, murmushi ya kaɗan tare da furta, "Da kin san da wannan zaki bani wani kaji?" Murmushi na nima kaɗan tare da zuba mishi. Ya shiga ci sosai don ya yi missing ɗin girki na. Ina satar kallonsa ta gefen ido ina jin daɗi a raina. Bayan ya gama lemon kawai yake kurɓa yana lumshe ido. "Buɗe kayan ki gani. Siyo miki ne kar Allah ya kama ni bana kula da matata." Ledojin na shiga dubawa, kaya ne na sawa iri-iri masu tsadar gaske. Cosmetic da inner wears, takalma da jaka masu tsada. Wata ƙaramar leda ya miƙo min, atamfa ce super da lace da shadda tare da kuɗi 50,000. Ya ce, "Na wannan matar ne da na ji kina ce mata anti, an ce ‘yar uwarku ce ko?" Saboda farin ciki kasa dannewa ne na dinga washe baki. Shi kuma farin ciki ya kama shi na yaba kyautarsa. 100,000 ya miƙo min, "Gashi in za ki siya abu." Kai na girgiza na ce a'a. Ya ce, "An kusa kai ki gidana, gwara ma ki karɓa." Gabana ne ya faɗi, ko shi ne dalilin da ya kai shi ƙauyenmu again. Ya Salman ya ce ka samo musu aiki da sauransu, mun gode. Katse ni da cewa, "Ina ruwanki? Ni dai na faɗa miki ki shirya zan tona asiri kwanan nan. Kowa a gidanmu zai san tsakaninmu." Tsoro ne ya kama na ce, "Don Allah ka yi haƙuri sai nan gaba. Ko gidanka kake so na tare to mu yi a sirri. Please." Miƙewa ya ce, "Ki shirya zan ɓallo ruwa kwanan nan." Ya yi waje abunsa. Atina tana dawowa na kwashe komai na faɗa mata. Ta ce, "To sai me? Ke tsoronsu kike ji? In kina haka sai na gama kamar ba ke ce kike damuwa da ɗan Bature ba. Kamar za ki kashe kanki a kansa."
Ga dama ta samu kin tsaya shirme, ko so kike ya auri wata ko a yi masa mata a danginsa. Idan za ki miƙe ma ki miƙe, ki daina tsoro, ki ɗaura aniyar kula da mijinki. Abin da ya faru ya riga da ya faru tunda har yanzu yana son ki. To kar ki yi wasa da damar ki. Gyaran jiki za mu fara miki yanzu na 'yan birni, sannan mu koma ƙauye a kawo ki ɗakin ki kamar kowa. Gobe za mu fita, akwai ƙawata wacce take gyaran jiki. Ni dai jin Atina kawai nake, tsoro ya gama kama ni. Na san tawa ta ƙare kawai saboda ni na ga abin da na gani ɓangaren momin Ais. Inda ba ta ƙaunar wani ya raɓe ta da jininta. A ce ni ɗanta guda ya aure ni ina 'yar talaka talak. Atina ce ta katse min tunani da idan za ki miƙe da addu'a ma ki miƙe, sannan ki cire tsoron banza a ranki. Ki daina tunanin komai, ki riƙe mijinki. Wallahi ba zama zai ta yi ba aure ba, an faɗa miki jiranki zai tsaya yi kina masa shirme. Yana gajiya zai ajiye ki gefe ya auri wata ko uwarsa ta kawo masa wata. Kuma ki raina kanki, kin san dai babansa mijinta ce ne, sai abin da Anti Maryam ta ce da shi. Kin zauna kina harkar ƙauyanci, ni wallahi yanda na ga kina son sa haka na yi tunanin duk yanda za ki yi ki fara juya shi kin sani, amma har yau an kasa wuce wajen haba. Haka Atina ta dinga faɗa sosai ina jin ta. Tunda ɗan Bature ya koma gida ya kasa fita a motarsa, yana ciki yana aikin tunanin yanda zai ɓullo wa lamarin zama tare da ni. Ya san mom ɗinsa ba za ta yarda ba, sannan idan daɗi ma ya yarda a banza, tunda ta fi ƙarfinsa, ita take juya shi. Sai abin da ta ce. Kakarsu kuma ba wata ta kirki ba ce, shi kuma yana son zama da matarsa. Ga mom kuma da tsafe-tsafen masifa. Ya daɗe yana tunaninsa ya kasa samun mafita. Gashi ya gama tsantsara gidansa da zai zauna, kuma ga aure yana buƙata. Sannan ga masoyiyarsa ta haƙiƙa ya samu tana son sa. Ba don komai nasa ba, don Allah take son sa. Wacce ta zauna da shi lokacin da ba kowa zai raɓe shi ba. Ta ya zai iya biyan Fadila ma abin da ta yi masa? Fitowa ya yi a fusace da sauri haɗi da ƙwarin gwiwar tunkarar mahaifiyarsa. Ya faɗa mata ko a mutu ko a rayu. Fuuu yake tafiya cikin takama, yana shiga falonta ya ji tana waya da bokanta. Ta ce ko wace matar tasa kawai a kashe mun shegiya. Yaron nan yana yin tarayya da ita komai na rushewa zai yi. Jikinsa ne ya yi sanyi, ya juyo baya a hankali ya dawo ya ce to shi kenan, na fasa nuna mata matar, kawai addu'a za mu dage mu yi zaman mu a ɓoye su je su ƙarata. Kwana biyu in banda tunanina ba abin da ɗan Bature ke yi. Ya kasa sukuni gaba ɗaya, yana tuna rayuwar mu a ƙauye lokacin yana mahaukaci. Yanda nake kula da shi bacci ma baya iya yin sa sosai. Gani yake yi wani zai iya ƙwace masa ni. Kyawuna yake tunawa da yanda nake komai nawa a nitse. Bacci ne ya kwashe shi da yamma lis, bai farka ba sai ƙarfe 8. Wanka ya tare da sallar magariba da isha. Zumbur ya miƙe daga zaunen ya zari key ɗin motarsa ya fito da sauri. Shehu Niga yana masa magana amma ko saurararsa bai yi ba, ya faɗa motarsa ya fita a 100, bai tsaya ko ina ba sai gidanmu. Atina yau tana sallar isha ta ce bacci take ji, ta wuce ɗakinta ta kwanta. Ni kaɗai ce a falo da takardun karatuna a gaba ina kallon Nigerian film. Kwance nake saman kafet, daga ni sai 'yar guntuwar riga da dogon wando, na yi kyau sosai kamar Balarabiya. Ƙwanƙwasa ƙofa na ji, tunanina mutanen Atina ne, miƙewa ne na buɗe. Ba zato na ji ƙamshinsa. Kafin na yi motsi ya yi sama da ni kamar wata 'yar ƙaramar yarinya ya ɗauke ni. Tare da ni ya zauna zaman kujera. Mene haka kuma idan anti ta fito fa? Na furta ina kallon sa. Na furta ina kallon kyawunsa. Ni da matata sai me dan ta ganni a haka, wajenta na zo ma fa. Kira min ita za mu yi magana. Ta kai min amaryata. Tunawa ne da huɗubar Atine. Kawai na miƙe na shiga kicin na kawo masa kayan ci da sha. Kowane motsi na idonsa yana kaina. Duk inda na motsa, ni kunya ma duk ta kama ni. Ɗakin na shiga tare da kiran Atina ta zo an yi baƙo. Ta ce waye kuma da daddaren nan? Na ce ɗan Bature ne fa. Au, ki ce mijinki ne, wai ke ma har yau ɗan Bature kike faɗa masa? Allah ya shirye ki, je ki ina zuwa. Fitowa na yi na ce mishi ga ta nan. Na nemi waje nesa da shi na zauna. Yana cin abin da na kawo masa ya ce, me yasa kika canja ba irin da ba?
Ko yanzu ba kya so na ne? I, na ce masa direct. Ya ji haushin magana ta, ya ce ba kya so na fa kika ce. Kin manta a kaina kika dinga kuka har da shure-shure? Ko kin manta a gadin lokacin kina gidanmu? Da ka ce amma ba yanzu ba. Fuska ya tamke alamar ya ji haushi na. Ya cije bakinsa. Ya ce tunda ba kya so na ai sai ki sa wuƙa ki yanka ni. Na ce kawo wuƙa ka gani idan ban gille maka kai ba. Murmushi ya san ba zan iya ba, ya ce to in kin isa ki kawo takarda da biro ki ce ɗan Bature ya sallame ki. Kamar gaske na ɗauko biro da takarda na ce gashi. Karɓa ya kamar gaske. Gabana ya faɗi kar fa ya sake ni. Biro ya ɗora yana rubutu da sauri. Ni ɗan Bature mijin 'yar Baturiya Fadila, ina son matata. Miƙo min ya gabana sai bugawa yake yi kamar zan fashe da kuka. Na buɗe na karanta. Ban san sanda dariya ta ƙwace min ba. Wai Baturiya. Yanda muke ce mashi Bature shine shi ma zai ce min Baturiya. Na ce ka ji tsoro ai da sai ka rubuta in ka cika kai ne ɗan Bature. Dariya ya ce za ki yi bayani ne nan gaba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.